Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikicin faɗan daba ya yi sanadin mutuwar wani bawan Allah a Kano. Tabbas, kamar yadda aka sani, ita dai mutuwa a karan kanta dole ce akan dukkan mai rai, kuma ita wannan mutuwa takan zo ta hanya mai kyau ko kuma ta hanya mara kyau. Amma kuma kowa yana buƙata, yana roƙo, yana son ya ga ya mutu ta hanya mai kyau. Babu wanda yake so ya ga ya mutu ta hanya mara kyau ko kuma wani nasa ya mutu ta hanya mara kyau. Wani zazzafan faɗan daba ya kaure a cikin unguwar Kabara da ke cikin birnin jihar Kano, wanda a wannan faɗan aka kashe wani bawan Allah wanda rahotanni suka ce bai ji ba bai gani ba. Wato dai a cewar rahotannin, baya daga cikin 'yan daban kuma baya daga cikin waɗanda ake faɗan da su. Kawai dai ya je gurin faɗan ne domin jin ba'asin ya aka yi, me ya faru, me yasa ake faɗan, ko kuma ya je gurin ne domin ya raba faɗan. Ashe dai wannan kalma ce da Bahaushe ke cewa idan ajali ya yi kira ko babu ciwo a je. Wato dai idan kwananka ya ƙare, ko kana gadon asibiti ko baka gadon asibiti, ko kana da lafiya ko baka da lafiya, kawai sai ka mutu in dai lokacin ya yi. Wata babbar ƙungiya mai zaman kanta a wannan unguwa ta Kabara, wadda ta ta'allaka ta mai da hankali akan ilimin mazauna yankin da tsaro na mazauna yankin da dukkan wani sauran ci gaba da ya shafi yankin na Kabara. Ƙungiyar mai taken KC SEDA ta zauna ta rubuta ƙorafi a rubuce, ta kuma shigar da ƙorafin ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Ibrahim Adamu Bakori, inda ƙungiyar ta nemi kwamishinan 'yan sandan ya sa a yi bincike na tsanaki kuma na gaskiya da gaskiya akan harbin wasu matasa huɗu da 'yan sanda suka yi a unguwar ta Kabara a lokacin da aka yi wannan faɗan daba, wanda a sanadin wannan harbi ne na 'yan sanda ɗaya daga cikin mutane huɗun da aka harba ya riga mu gidan gaskiya, wato ɗaya daga cikin mutane huɗun ya rasu. Abin da mazauna yankin na Kabara suka faɗa shi ne, jami'an tsaro na 'yan sanda sun je yankin na Kabara domin kwantar da wata tarzoma da ta taso tsakanin wasu 'yan daba. To zuwan 'yan sanda wannan guri domin kwantar da tarzoma da kuma raba faɗa, kwatsam sai suka buɗe wuta a gurin, inda aka ce ba sama suke harba bindigar ba, kai tsaye suke harbin mutane. A nan ne kuma 'yan sanda suka harbe wasu mutane huɗu waɗanda aka ce ba su ji ba ba su gani ba, wato kwata-kwata babu su a cikin faɗan. Kuma a dalilin harbin ne ɗaya daga cikin mutane huɗun ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu. Ga dai wannan rahoton daga Fact Files TV akan hargitsin da ya auku a wannan unguwa ta Kabara da ke cikin birnin Kano.
Al'ummar unguwar Kabara dai da ke nan Kano sun bayyana cewa sun wayi gari a cikin wani mawuyacin hali bayan da faɗan da bayar caɓe a daren jiya, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar wani matashi guda ɗaya. Da yake dai akan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Rikicin dai ya samo asali ne bayan da wani matashi ke zargin cewa an kashe masa kare. Dalilin kenan da ta kai ga rikicin ya kaure tsakanin tsagerin matasan na unguwar Kabara da kuma wasu da ke unguwar Magashi.
Kai ramin kura sai 'ya'yanta fa, ɗan kutumar durin uwa, maganganun mu sai ruwa sai iska wallahi. Mu na Kabara ba mu da ƙofa wallahi, kowa ya taɓa mu sai ya ji mu. Wallahi duk mai son ya suna ya ratso Kabara, kadan ba ya ratso ta cikin mu sai an gane style ɗin jikinsa ba, shege nake. Ɗan durin uwa, ni sha gayya, ni sha gayya, ni mai sa zuga guda da manta ƙafar ta ɗan durin wannan kai. Ba karnukan Magashi ba kayansu, ba 'yan daudin Magashi ba kayansu. A gaya wa kura ɗan zanna ina nan tafe sai na ci tsuliyar tsinin gindin babarsa. A gaya wa Hassan Dana Sho ina nan tafe sai ya ci dirimin durin uwarsa. A gaya wa Tautau, a gaya wa Isa ɗan bebi, a gaya wa ahalin gidansa Tautau. A gaya wa kuma duk wanda ya san ya kama kare na ya buga mai wuƙa ya mutu. Ya buga wa karen wanda ya iya buga wuƙa da hannunsa. Ka je ka samu karen wanda bai iya buga wuƙa ba ka buga mai ya mutu, shine kwanciya hankali. Amma duk wanda ya buga wa kare na wuƙa ya mutu, to ya jira ya shirya ya wasa wuƙar tata sosai. Zan zo za a yi buge-bugen. Curi kuma su ku kuka ci amanarsa da kanku. 'Yan sanda ko 'yan kwamiti can ku ƙarata.
Ga ma dai kaɗan daga abin da 'yan uwan wanda ya rasa ran nasa ke cewa.
Sunana Abdullahi Abubakar, wanda ake kira da Inyau.
Ya kuke da wannan wanda ya rasu?
Ƙanina ne. Abin da ya faru, yara suna faɗa irin na gida haka, kawai ya zo yana rabawa, su kuma ma'aikata suna zuwa, kawai aka buɗe masa wuta, aka harbi mutum ɗaya a ƙafa, ɗaya a ciki, ɗaya a wuya. Muna girma, muna kai kukanmu wajen Allah da manzan Allah, kuma muna kai kukanmu wajen mai girma gwamna da ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Bashir, wanda aka fi sani da Ɗan Malam. To, wannan abu da ya faru dai ibtila'i ne ya waɗa mana. Mun je mun gama uzurrukan mu, mun dawo. Mun zo gida za mu kwanta, sai muka ji mutane suna diddiro mana ta gida. Suna diddiro mana, kuma Allah ya ba mu sa'a duk mun bi mun kama su, to mun ba 'yan sanda. Garin mu koma mu je mu bi 'yan sanda, su kuma 'yan sanda wannan tsotsayi ya faru, sun kai su police station. To, daga baya su kuma suka yi mana wannan harbin.
An ce ana zargin kamar wani daga ciki ya rasu.
Eh, Malifa ya rasu. Mun je asibiti da shi, an duba shi. Da irin yadda za a duba shi dai, likitoci sun ce a yi haƙuri, ya rasu. Sai mu gashi a harbi ne. Harbin shi a goshi ya same shi. Sai a ƙidi ya same shi a gefen cikinsa, ni kuma ya same ni a kafaɗa, hannuna da bakina, sai kaina. Amma shi Halifa kansa ne ya same shi. Allah ya mai rasuwa, don an binne shi ma. Amin ya Allah.
Ina misali kuke ganin kamar wannan abu ya faru na faɗan daban da ake zargi?
Kawai Wannan abu da ya faru, 'yan unguwa ne suke yin faɗa tsakanin 'yan unguwar Magashi da 'yan Kabara. To, har wasu daga ciki suna gayyato baki, kamar shi wanda yake ɗauko yara suna yin faɗa, shi Usaini wanda ake kira da Noni, yana yin faɗa da su. Su ma dai suna ɗan ɗauko abin da za su ɗauko su zo su yi faɗa. Amma dai jiya majority dai gaskiya faɗan shi ya ɗauko shi aka yi shi. Gaskiya shi ya ɗauko shi aka yi shi.
Yanzu ya kake ji a jikinka?
Eh, to gaskiya ciwo fa da zafi. Tsakani ga Allah ciwo da zafi. Amma dai da sauƙi, alhamdulillah.
Me kuke so hukuma ta yi?
Kawai muna son wannan ma'aikaci da ya wannan harbin. Saboda shi wannan ma'aikaci, abin da yake faruwa da sanayya aka yi mana wannan harbin. Saboda sun zo kame irin wannan ya fi sau a irga. Ba su taɓa yin harbi ba sai a kanmu. Kuma harbin nan ba ƙasa ba sama suka harba ba, sai ta mutum suka harbe shi. Kaga ai an ci zarafinmu, an ci zalinmu. Muna so a bi mana haƙƙinmu, a bi mana haƙƙinmu. 'Yan sandan Mandawari ne suka yi wannan abu. Yawwa.
Sai dai daga bisani rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bakin kakakinta Abdullahi Haruna Kiyawa ta tabbatar da cewa tun a daren jiya ta samu labarin abin da ke faruwa a unguwar na faɗan daba ƙarƙashin jagorancin wani matashi Usaini da aka fi sani da Nuni, tsakaninsa da Umar Tautau ɗan unguwar Magashi a nan Kano, wanda garin wancan rikici har ta kai ga wani matashi Adamu Badamasi da aka fi sani da Coli ya riga mu gidan gaskiya. Kakakin 'yan sandan na Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ci gaba da cewa a halin yanzu dai Ahmad Basiru da kuma Aqilu Usman sun samu muggan raunuka. Ya ƙara da cewa Bazallahi Umar ɗan shekaru 20 da kuma Abdullahi Umar ɗan shekaru 20 shi ma, sai kuma Abubakar Sani mai shekaru 23 a duniya sun samu muggan raunuka, yayin da likita a asibiti ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikinsu. Yana mai cewa bisa umarnin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, 'yan sanda sun ci gaba da sintiri a yankin da nufin dai tabbatar da komai ya koma daidai.
Tabbas a arewacin Najeriya ko ina yanzu kusan a rikice yake, babu zaman lafiya sai a ɗaiɗaikun gurare. Don haka mutane ke ganin cewa a zauna fa a yi shiru a zira wannan al'amari ido ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan ba iya addu'a wannan matsala take buƙata ba, tana buƙatar addu'a ne da kuma aiki da jiki.